A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta yawan tambayo akan mafarki. To ga wasu fa'ida, wasu mafarkai guda 28 da nake son in yi bayani a kansu, wanda mafi yawanci gaskiya yin su da ake yi sukan zo da alkhairi a wani lokacin. Duk da kullum muna yi wa mutane bayani su riƙa kula da yanayin bayanin da muke yi. Shi ɗan adam in yi mafarki kamar saƙo ne wanda aka turo, dole in ba shi ya shafa ba kaga ba za a ce mafarkinsa ba ne. Don haka akwai bambanci ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, jinsi, namiji ko mace, yaro ko babba. To ta haka ake gane kowa mafarkinsa. In ya yi nashi ne ma kuma ya yake wannan mafarkin. Da haka wannan fa'idojin za mu karantar da su saboda ko da ba mu da rai dai mutane za su amfana da shi. Wannan mafarkin mafi yawa in suka zo aka yi su mafi yawa gaskiya sukan zo da arziki, sukan zo da mulki, sukan zo da izza, sukan zo da matsayi, sukan zo da kwarjini. Na farko dai watan ganin mace, watan ganin watan kaman mace a cikin mafarki, kyakkyawan mace. To wannan yakan nuna wata shekara ce mai bijirowa da alkhairi da hutu, matuƙar dai matar kyakkyawa ce kuma ta fuskanto mutum ba baya ta bashi ba. A haka ya zo a cikin Taɗiru na Shehu Abdulgani Annabulsi a Babul Mimi, juz'i na farko, shafi na 334. Sannan na biyu, ganin malami. To lallai haƙiƙa duk wanda ya ga malami wanda yake fitacce, masani, wanda an san shi ma'arufi, to lallai wannan yakan nuna cewa haƙiƙa wannan mafarkin yakan nuna cewa haƙiƙa za a iya samun watan ɗaukaka ko samu ko wani matsayi ko biyan buƙata. Sai abu na uku, ganin masbala kamar bola kenan. Shi ma duniya ce, saboda azzabalu almalu ne, abinda shi Shehu Abdulgani Annabulsi ya fassara kenan a cikin Taɗiru na Shehu Abdulgani Annabulsi. Duk wanda ya yi mafarkin bola zai iya watan samun wadata bayan baƙin talauci da Allah zai jarabce shi da shi. A cikin Harful Mimi, juz'i na farko, shafi na 345. Sai na huɗu, ganin wuta. Ganin wuta bishara ne da gargaɗi ko yaƙi ko azaba ko sarauta. Amma dai mafi yawa a mata'alal muguyin, ita wuta abu ne mai daɗi, abu ne mai daɗi ga wasu jama'a ɗin wanda suke misali za su iya kaman matafiya da sauransu. Saboda haka in aka ci gaba da irin waɗannan program ɗin za a yi ta samun ci gaba in sha Allah. Sannan abu na biyar ko fassarar mafarki na biyar shine duk wanda ya yi mafarkin wuta mai haske kuma gefen ta ga jama'a masu yawa, to lallai zai samu albarka kuma mai yiwuwa ɗaukaka ne. Kamar yadda Annabi Musa ya ga hasken wuta a bayan gari kuma ya samu annabta da albarka. Abu na shida, duk wanda ya yi mafarki yana hura wuta ko kuma ana hura wuta a gidan sarki, ƙofar gidan sarki, mai yiwuwa in mai jiɓi da mulki ne zai iya samun mulki, babban mulki da matsayi. Wancan fassarar mafarki da muka fassara ga nan a Babun Nuni a shafi a cikin Taɗiru na Shehu Abdulgani Annabulsi, mujalladi na farko, shafi na 352. Sannan abu na bakwai, fassarar mafarki na bakwai shine mutum ya ga ya yi aure a cikin mafarki. Wannan wani irin matsayi ne babba mutum zai taka. Harfin Nuni, shafi na 353. Sai na takwas, mutum ya yi mafarkin ƙorama. Lallai mafarkin ƙorama, idan mutum ya yi mafarkin ƙorama, to mai yiwuwa haƙiƙa zai shiga cikin wata rayuwa mai daɗi, zai fita daga cikin baƙin ciki da ƙunƙunar zuciya. A matuƙar ƙoramar tana da ruwa mai kyau. A Babun Nuni, shafi na 353. Sai na tara, wato mafarkin ƙorama a wani a zuma, shi ainihin ruwan zuma ɗin da ƙudan zuma ɗin. Watan kaman idan mutum ya mafarkin ƙudan zuma, kamar mutum yana kiwon ƙudan zuma a gidansa.
Lallai yana nuna wadata ce, amma akwai haɗari. Babu nuni, shafi na 359. Sai fassarar mafarki na 10 shine ganin mata masu kyau a cikin mafarki. Lallai adon duniya ne da samun duniya, kuma matuƙar in sun fuskanci mutum, matan suna da yawa, ba waye sun ba mutum baya ba. Babu nuni, shafi na 363, mujalladi na farko. Mafarki na 11 shine ganin iska mai tasowa mai daɗi, ko ta farkon hadari ko ta ƙarshen hadari, ko kuma da za ta taso da daɗi kawai haka nan. To lallai wannan haƙiƙa alkhairi ne wanda mutum zai samu izza daga wani babban sarki da wani ƙarfi da zai samu na mulki da sauransu in yana da jiɓi da haka. In baya da jiɓi da haka, zai haɗu da masu wannan mulkin. Babul ha'i, shafi na 365. Sannan mafarki na 12 shine mafarkin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Ganin Annabi Yusuf a cikin mafarki yana nuna cewa ko dai mutum ya mulki ko ya haɗu da masu mulki ko halifanci ko na abu makamancin wannan. Babul ya'i, shafi na 375, jizi'i na farko. Sai mafarki na 13, ganin sai na Abubakar Siddiq, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Ganin shi yana nuna cewa mutum zai iya samun kalifanci ko shugabanci. Babul alif, shafi na 12, jizi'i na farko. Mafarki na 14, mutum ya ga yana limancin sallah. Wannan wata ɗaukaka ce babba mutum zai samu. Babul alif, shafi na 15, mujalladi na farko. Sannan akwai mafarkin da idan mutum ya yi shi bayan mulki akwai wadata. Don wani za a gan shi ga mulkin ba wadata. To misali mutum a cikin mafarki ya ga yana istighfari, to lallai haƙiƙa zai iya zama gagarumi mai arziki. Babul alif, shafi na 17, mujalladi na farko. Mafarki na 15, mutum ya mafarkin ya sai shimfiɗa ko tabarma ko takaba ko ta zamani. Lallai haƙiƙa Allah zai shimfiɗa arziki da ɗaukaka da matsayi a gare shi, matuƙan ma a ce ya zauna a kanta, ba kamar ma a ce ya zauna a kanta. Babul ba'i, shafi na 35, mujalladi na farko. Ya mafarki na 16, mutum ya mafarkin sanuwa. Lalle in ƙosasshiya ce ko sa ƙosasshe akwai alkhairi, kuma alkhairin babban alkhairi da zai iya shafar duniya ba wai kai kaɗai ba ko jama'a masu yawa. Mujalladi na farko, babul ba'i, shafi na 39 zuwa 40. Sannan mafarki na 17, mutum ya ga yana tuba a cikin mafarki. Lalle tsallakewa ne. Idan mutum ma na kurkuku zai iya samun fita daga kurkuku idan ya irin wannan mafarki ɗin. Sannan suka ce idan mutum yana cikin wani baƙin ciki, insha Allahu zai wuce, kuma zai iya samun sarauta ko ya haɗu da masu sarauta da samun ɗaukaka da albarka. Babu ta'i, juz'i na farko, shafi na 44. Sannan fassara mafarki na 18 da ke nuna mutum zai iya samun arziki ko wadata ko mulki shine yawan mafarkin la ilaha illallah kana karanta ta a cikin mafarki shiriya ne. In mutum yana cikin baƙin ciki zai wuce, kuma zai iya tsallakewa daga dukkan wani abu da ba a so. Kuma gaskiya ba watan buɗi zai zo wa mutum ta inda baya zato. Babu ta'i, juz'i na farko, shafi na 45. Sannan fassara mafarki na 19 shine a mutum ya ga yana murmushi a cikin mafarki, yana nuna farin ciki zai same shi, kuma yana nan yana kan sunnan Annabi alaihi salatu wassalam. Idan mutum ya ga yana dariya ta murmushi, juz'i na farko, babu ta'i, shafi na 49. Sannan fassarar mafarki na 20 shine mafarkin taimama. A cikin mafarki wannan yana nuna cewa ya kusanta mutum ya samu buɗi. Juz'i na farko, babu ta'i, shafi na 55. Sannan a fassarar mafarki na 21 shine mutum ya mafarkin kaman raɓa. Ganinta a cikin mafarki dalili ne da ke nuna za a azurta da fa'idoji da warkewa daga dukkan jinyoyi da rashin lafiya na sanyi ko na makamancin wannan. Juz'i na farko, babu ta'i, shafi na 54, mujalladi na farko. Sannan fassarar mafarki na 22 da ke nuna cewa mutum zai iya samun wani abu na yalwa ko jin daɗi ko mulki shine ganin 'ya'yan itatuwa a cikin mafarki. Matuƙar 'ya'yan itatuwan masu daɗi ne, akwai arziki da fa'ida da ilimi Mai amfani, juz'i na farko, babu ta'i, shafi na 55. Sannan fassarar mafarki na 23 shine ganin namijin sa ƙosashe a cikin mafarki. Duk wanda ya ga shanu masu yawa ko sa guda ɗaya mai yawa, to lallai zai iya samun wata sarauta in ya zamanto yana da jiɓi da sarauta ɗin, ko kuma ya zamanto yana ƙarƙashin wasu manyan mutane wanda lallai dalilin zai samu ɗaukaka, shi ma za a san shi. Sannan fassarar mafarki na 24 shine ganin mutane masu yawa. Duk wanda ya ga mutane masu yawa a cikin mafarki, haƙiƙa Allah zai sauwaƙa masa ko zai samu sauƙin rayuwa ko Allah zai tausaya masa a bisa wata jarrabawa da aka yi masa. Babu Jimi, juz'i na farko, shafi na 63. Sai fassarar mafarki na 25 da ke nuna cewa mutum zai ji sauƙin rayuwa shine fassarar mafarkin sallar Juma'a, ko ya ga yana ranar Juma'a. Lallai Allah zai watan haɗa mai al'amuransa da suka wuyata, wanda suka warwatse, ko kasuwancinsa da ya watse. Allah zai watan canza lamarinsa daga tsanani zuwa sauƙi, kuma albarka za ta dawo a gare shi. Babu Jimi, juz'i na farko, shafi na 64. Sai fassarar mafarki na 26 shine mutum ya ga ya haukace a cikin mafarki, ya yi tsirara yana ta yawo cikin mutane baya jin kunya. Lallai wannan haƙiƙa duniya za ta fuskanto shi, farin ciki zai zo wajensa, sannan kuma zai samu wadata da wata dukiya babba gwargwadon yanayin yadda ya haukace. Babu Jimi, juz'i na farko, shafi na 70. Sannan fassarar mafarki na 27, mafarkin raƙumi, ko kuma mafarkin mutum ya ga ya zama kyakkyawa a cikin mafarki, ba raƙumi ba, afuwan. To lallai yin wannan mafarkin haƙiƙa alkhairi zai samu mutum a cikin rayuwarsa. Sannan juz'i na farko, shafi na 71. Fassarar mafarki na 28, wanda shine kusan na ƙarshe, shine mutum ya ga yana aikin hajji a cikin mafarki. Lallai duk wanda ya yi wannan mafarkin, insha Allahu ya ga yana ɗawafi da wasu ayyuka na manasik, ayyukan ko Safa da Marwa ko wasu abubuwa makamantan wannan, lallai haƙiƙa zai samu gyara da istiƙama a cikin mafarkinsa. Sannan kuma lallai haƙiƙa Allah zai taimake shi da tsayawa kan gaskiya. Juz'i na farko, shafi na 79. Watan sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki akan a Tauraruwa TV. Muna yin fassara mafarki a Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare, sannan ana maimaitawa ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Sannan da Allah jama'a su ci gaba da bibiyan fassara mafarkinmu da muke a YouTube namu, YouTube channel namu, Fassara Mafarki TV a YouTube. Yanzu muna da bidiyo da audio da suka kai kamar sama da 1000. Sannan kuma in mutum yana son ya tuntuɓe mu kai tsaye, ga number wayar da muke ba da 08065.